Auren ki saura kwana 3 ko?
Ya kai ka sani?
Mun da Safna.
Kai, Safina, Safina? Baki abin magana, wato duk ina ta zo na sai ta yi magana a aure na ko?
In ba ki sani kawai surutu ba. Ya ki amince da ni kawai da na aure. Ko?
To yanzu ya kake so a yi?
So nake ki kwantar min da hankali.
Ka yi haƙuri, mu haɗu da daddare, domin ina da uzuri yanzu, ƙawata zan raka kitso.
Gaskiya ba zan iya riƙe kaina har zuwa dare ba. I mean, I can't control myself har daga nan zuwa dare.
To gaskiya ban san yadda zan yi da kai ba yanzu, don yanzu ban da lokaci.
Dan Allah, kar ki manta kin mun alƙawari. Duk lokacin da na buƙace ki zaki zo gare ni. Dan Allah ki taimaka mun. A yanzu idan har kin amince zan baki 100,000 naira. Kar ki ce min a'a. Dan Allah ki amince da buƙatata. Domin ke kaɗai ce macen da za ki iya kwantar min da hankali.
To yanzu ina kake so mu je?
Duk hotel ɗin da ke buƙata a garin nan zan iya biya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru da ni ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wai Halima, wai ni yaran nan ina suka je gidan kitson nan ne? Kina gani fa dare gashi yayi har wajen 8.
Ni ma abin da nake tunani a cikin raina kenan, dan al'amarin ya fara bani tsoro.
Ina ne gidan kitson nan ni in je da kaina?
To ai ba zan iya sani ba, tunda gidan kitso da yawa.
Wani bakon al'amari yana nema ya same mu a gidan nan.
Me yasa ka aikata min haka? Me yasa ka yi min haka? Laifin bai ne maka ka aikata min wannan abu. Iyayena sun yi ƙoƙari wajen kare min mutuncina, sannan ni kaina na yi ƙoƙari wajen kare kaina daga aikata alfasha. Amma rana ɗaya dukkan su ka lalata komai. Mene maka? Mene maka? Me yasa ka ɓata min budurci na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Wallahi ban taɓa tsanan kaina ba sai yau. Na yi nadamar abin da na aikata miki.
Ƙarya kake, baka yi nadama ba.
Na yi nadamar abin da na aikata miki. Inda na san abin da na aikata miki zai zamanto miki damuwa. Wallahi da mutuwa ne, ya yafi mu. Da na san abin da na aikata miki zai zamto miki damuwa haka. Wallahi da mutuwa ne. Dan Allah ki yi haƙuri. Kin ban tausayi.
Tausayi? Ai baka da shi. Inda kana da shi da ba za ka aikata abin da ka aikata a kaina ba. Wannan ihu kake yi bayan hari. Zuciyarka babu imani ko kaɗan a cikinta. Shin in tambaye ka, ka san abu mafi girma da daraja a gurin 'ya mace kuwa? To idan baka sani ba, bari na faɗa maka. Budurci shine yafi komai tsada a gurin 'ya mace, kuma shine abin da ka raba ni da shi yanzu. Ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina da kai.
Ina kuma za ki je?
Gidan ubana za ni.
Dare ya riga ya yi. Ba kya tsoron idan kin fita wani abu ya same ki?